Kuma yana da ciwo, kaga zaka masa magani, ya halatta ka karanta masa Qur'ani, ya halatta a yi masa ruqiya, kamar yadda wannan ya karanta Alqur'ani wanda ba musulmi ba. Saboda kai buƙatar ka ita ce amfanin ya same shi, ko da ba musulmi ba ne, kuma wannan amfanin yana iya samun sa. To amma inda matsalar take ita ce, kar ka je ka ɗebo ta ka ce ni na faɗa. Ka zo zana waye sai ka sa bismillah, ko ka zo rubuta jarabawarka a jami'a kawai sai ka danna bismillah. Wannan in ka je ka samu matsala da examiner ka, wannan ba ni na gaya maka ba. Sai ya zama da hikima ka san a ina ne inda za ka rubuta kuma kai kake da sulɗa, da kuma inda za ka rubuta wanda kai ma kana nema ne a baka. To in ka san da cewa zai ja maka matsala, to bismillah ba za ta jawo rigima ba, ballantana ta jawo wani matsala. Ita bismillah albarka take jawowa. Duk wanda ya san in yayi bismillah a wani wuri, bismillah za ta ja masa matsala, to ba a saukar da bismillah don ta kawo matsala wani ba. Ina fata an fahimta. Saboda wani yana iya yaudarar kansa. An ce wai wani, ana gafarta malam, wai da aka zo yin jarabawa ya kasa tuna komi, kawai sai ya bismillah sai ya tura paper. Shine wai da aka je, shi examiner da ya zo ya gani sai ya sa question mark guda biyu, shi bai gane wannan ba. Da aka wa moderator ya ga haka guda biyu, sai ya ɗauka 77, kaga ya zama 77, kaga ya ci A kenan. Sai aka yi recording akan A saboda albarkar bismillah. Ni ba zan faɗi wannan ba. Yawa, don ko a paper ta ne na yi tambaya ka turo mun bismillah zalla, za mu gamu da kai. Wuri na uku shine idan mutum zai yi ibada. Ai kun san in ka tashi yin ibada za ka yi tsarki, za ka yi alola. Wajen yin tsarki ana shiga ban ɗaki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ban ɗaki zai shiga fa, kaga wurin kazanta ne, amma da sunan Allah ake shiga. Haka ya tabbata cikin hadisin Anas cikin Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallama idza dakhala al-khala'a qala bismillah Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuth wal khaba'ith. Wuri na biyar shine in ka fito, in ka zo za ka yi alola. Shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar ana yin bismillah, kuma shi ma yana yi, kamar da hadisin Abu Huraira wanda Albani ya inganta shi a cikin Aljami'u Sagir, ya ce la wudu liman lam yadhkur ismallahi alayhi. Duk wanda ya alwala ba sunan Allah, to alwalarsa ba ta yi ba. Wannan yana cikin dalilan da yasa wasu malamai suke gani bismillah tana cikin farillan alwala. To amma wasu kuma suna ganin ma'anar la wudu'a kamil, babu alwala cikakke, tunda ba a fara da sunan Allah ba, amma kuma nafiyul kamal ne, ba nafiyul siha ba. Wuri na shidda shine idan mutum ya zo cin abinci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wa Umar Ibnu Abi Salama, ya ce sammillah wa kul bi yaminika wa kul mimma yalik. Ya kai yaro, in ka zo cin abinci ka ce bismillah, kuma ka ci gabanka, kuma ka ci da hannun damanka. Wannan ma yana cikin Bukhari da Muslim. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, shi ma ingantaccen hadisi na Nana Aisha, idan ka zo cin abinci ka ce bismillahi kafin loman farko. Yace idan ka manta sai ka ce bismillahi fi awwalihi wa akhirihi. Idan baka yi a loman farko ba, don ka je na gaba, sawa'un na biyu ko na 19, sai ka ce bismillahi fi awwalihi wa akhirihi. Wuri na bakwai shine in ka gama ka zo zaka shiga masallaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisin Abu Humaid wanda yake cikin Sahihu Muslim, ya ce idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo shiga masallaci yakan ce bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaaba rahmatik. Wuri na takwas shine idan ka zo fita daga masallacin, shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan ce bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma inni as'aluka min fadlik. Wuri na tara shine idan mutum ya zo shiga gida. Hadisin Abu Malik al-Ashja'i, Abu Malik al-Ash'ari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan ce bismillah, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Sannan idan an zo fita daga gida, shi ma da sunan Allah. Wannan shine wuri na 10. Hadisin Anas dan Malik wanda yake cikin sunan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya zo fita daga gida yakan ce bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Wuri na 11 shine idan mutum zai sa tufafi ko zai cire tufafi. Hadisin Anas dan Malik, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan ce bismillah alladhi la ilaha illa huwa. Wuri na 12 shine idan mutum zai hau abin hawa. Hadisin Ali ibn Abi Talib, Allah ya kare yarda gare shi, wanda yake cikin sunan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan zai hau abin hawa yakan ce bismillah walhamdulillah subhanalladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. To kafin ka karanta wannan addu'ar sai ka ce bismillah walhamdulillah kafin ka ce subhanalladhi sakhkhara lana hadha. Wuri na 13 shine idan kana tafiya da abun hawan sai abun hawan ya ɓaci. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya akan doki ko akan raƙumi, sai ya zama yana so ya yi tutsu ko ya gaji ko yana so ya yi gardama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinka ce bismillah. An fahimta? Ya rinka ce bismillah, kamar yadda Allah ya koya wa Annabi Nuhu ya rinka cewa bismillahi majriha wa mursaha. Kaga a wajen tafiya ne da kwana Da kuma in ana so ta ƙara gudu, to kai ma in kana tafiya da abun hawa sai ka ji abun yana ɗan maka haka haka, ka kira sunan Allah. A nan na so in gaya muku wata latifa. Mutane da yawa sukan kasa samun cin gara basar wata addu'a idan aka ba da ita wanda lakaninta na gaske ne, ko daga Alkur'ani ko daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai gaba ta musu ba. Ina sake jaddada wannan, na sha gaya mu mutane abubuwan da suke hana ka yi kuma bai yi ba, abubuwa guda uku. Abu na farko shine rashin yaƙini, kuma shine yake damun mutane da yawa. Ina rantse muku da Allah wanda raina yake hannunsa, rashin yaƙini shine yake hana mutane da yawa cin gajiyar addu'a. Wato ana so idan za ka roƙi Allah wani abu, ka yi a zuciyarka cewa da gaske fa Allah zai yi, kuma sai ya yi. Amma idan ka yi barin gwada, to Allah ba a gwada shi. Ina fata kuna fahimta. Ko ni dan abin da aka yi ta yaɗawa wanda kwanakin baya na faɗa a Nijar, na abin da Ibn al-Qayyim ya faɗa akan mace idan tana naƙuda a rubuta mata akan ganye ko farkon suratu al-Inshiqaq, idan sama'un shaqqat, ko kuma ƙarshen suratul Hashr, a bata za ta haihu duk yadda haihuwar ta yi gaddama. To jarraba.